Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ruwa ya yanke musu, ruwa ya yanke, ya yanke. Ya tada Sayyidina Ali da waɗansu daga cikin sahabbai, ya ce muna nan anan, ku je ku nemo mana ruwa, ba ruwa. Suka gamu da wata baiwar Allah, ta je ta ɗebo ruwa a cikin jarkokinta. Suka tambaye ta ina da mu samu ruwa, ta ce daga nan zuwa inda za a samu ruwan kusan awa 24 ne. Suka ce ba za mu iya zuwa ba, amma ke ki wuce mu tafi da ke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga ruwa a wajenki. Aka kai ta gun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce a sauke ruwa, aka sauke ruwa. Ya ba masahabbansa ruwa suka sha. Cikin mu'ujizar Annabi, kafin ta bar gun sai da aka mayar mata da ruwanta. Ta ce ita abin da ta lura tulun ma ya fi cika akan lokacin da ta zo da su. Bayan an bata ruwanta, Annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce duk wanda muka yi amfani da ruwan nan, kowa ya kawo wani abu a haɗa tallafi a ba matan nan. Ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce kowa ya kawo, mai dakuwa ya kawo ya saka, mai gari ya kawo ya saka, mai dabino ya kawo ya saka. Haka aka hada aka kulle mata babban kulli. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi. Bayan ta tafi kuma Annabi ya yi doka, duk yakin da za a yi kar a shiga garinsu. Ba musulma ba ce, ruwa ta basu. Annabi ya ce kar a shiga garinsu wannan matan. Ita da kanta ba wadda ya yi magana. An yaƙi gefe, an yaƙi hagu, an yaƙi dama, ko ina garin. Ita da kanta ta fito ta yi shela, ta ce ku zo mu musulunta, wannan mutumin ya mana kara. Akan ruwan sha, akan ruwan sha. Garin da aka haife ka, matar da ta karbi ungozomarka aka haife ka, ta karbi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haɗuwa ku gana musu azaba. Ai dukiya ba ta yi ba, dukiya ba ta yi ba.